To wannan ayar tana daga cikin ayar da wani malami ya ce wai yake inkarin ko kuma yake yi wa ahli sunna inkari akan tauhidin rububiyya. Abin da yasa muke matsa akan tauhidi, malamai suna cewa babu yadda za a yi karabu da shirka, wannan shirka da take kai mutane wuta da muke yi magana akan ta. Ba yadda za a yi la ilaha illallah ka ta tabbata sai ka kaɗe ta hanyar Allah ta hanyoyi guda uku. Na farkon su shine tauhidin rububiyya. Me tauhidin rububiyya yake nufi? Aya cikin suratul A'raf ta yi bayani. Abin da tauhidin rububiyya yake nufi, Allah ne yake halitta. Duk wata halitta Allah ne yi ta. Na biyu, Allah shi yake mallakar wannan halittar, ba mai mallakar ta sai shi. Na uku, Allah ne yake gudanar da al'amuran halittar nan ta hanyar ba ta lafiya ko rashin lafiya, ta hanyar ba ta arziki ko rashin wadata, ta hanyar shiga sata a musiba ko a cikin sauƙi. Allah ne yake da wannan aikin Ubangiji ne. Abin da yake nufi shine ka kadaita Allah da ayyukansa. Ayat tace inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma stawa 'ala al-arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hasitha wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amri. Sai ce ala lahul khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin. Kaga Allah ce inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda, ya tabbata shi yake yin mai halitta. Da ya ce ala lahul khalqu, ai ala al khalqu lahu. Ku saurara, dukkan halittun nasa ne, kaga ya mallaki halittar. Wal amru kuma shi yake gudanar da al'amuran halittar. Wannan shine tauhidin rububiyya, kuma wannan tauhidin rububiyya hatta arna sun yarda da shi. Amma shi malamin sai yake cewa ai tauhidin rububiyya arna ba su imani da shi ba. Annabi wani ya ce rabbana kaza, annabi ya ce rabbana kaza. A shaidan bai ce rabbi bima aghwaytani ba, bai ce rabbi bima aghwaytani, shaidan ma ya ce rabb ɗaya kenan. Sannan wannan ayar da Allah ya ce wa akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum. Lokacin muna alamu zarr mu da arna gaba ɗaya muka ce bala shahidna. Ashe da musulmi da arna yake, saboda musulmi da arna duka sun yarda da tauhidin rububiyya. In kuma kana musu, Allah ya ce qul limanil ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun. Sai su ce me? Sai yaquluna lillah. Qul afala tadhakkarun. Qul man bi yadihi malakutu kulli shay wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi. Me za su ce? Sai yaquluna lillah. Qul afala tattaqun. Tashi nan Allah yana faɗa. Afwan, wancan qul man rabbus samawati as-sab'i wa rabbul arsh wa rabbul arshil azim. Sayaquluna lillah. Qul afala tattaqun. Sai wannan kuma qul man bi yadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi. Sayaquluna lillah. Qul fa anna tusharun. Wannan duk Allah ya tambaya sun yadda da shi. Qul man yarzuqukum minas sama'i wal ard amman yamliku as-sam'a wal absar wa man yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy fasayaquluna Allah. Kaga da arna sun yadda da wannan. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara la yaquluna Allah. Kaga da arna sun yadda da tauhidul rububiyya, Allah ne mai halitta, yake mallaka ta, yake kaza, yake kaza, yake gudanar da al'amuranta. Wannan aya da na karanta, qul man yarzuqukum minas sama'i wal ard amman yamliku as-sam'a wal absar wa man yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy wa man yudabbiru al-amr. Wa yake gudanar da al'amura? Allah ne. Sai su ce Allah ne. Da haka arna ma sun yadda da wannan. A garin ya kare wannan ƙaryar, a wata aya ya kirkiro a cikin Qur'ani, wai rabbi inni da'awtuhum jihara. Duk Qur'ani ba wannan ayar, ba wani rabbi inni da'awtuhum jihara. Da ma ka cire rabbi ka sa thumma inni da'awtuhum jihara, da sai mu ce ma wannan aya ce a cikin suratul Nuh. To rashin fahimtar addini ne ko kuma son zuciya ne, wallahu a'lam. Sannan sai tauhidul uluhiyya, shine tauhidul ibada. Wannan shine Allah ya aiko da manzanni da shi gaba ɗaya. Amma wannan a fitrar dan adam ma ya yarda da rububiyya. Amma wannan shine aka aiko annabawa da su gaba ɗaya, kuma Allah ya nassanta shi ma a Qur'ani. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budu. Kaga Allah ya tabbatar da wannan.
Laqad arsalna Nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru. Wa ila adin akahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru. Wa ila Thamud akahum saliha qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru. Wa ila Madyana akahum shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru. Kaga duk wannan shine abin da annabi aka aiko, tauhidul uluhiyya. Amma idan sun tabbatar da tauhidul uluhiyya, to sun san duk wani abu na bauta ba za a ɗauka a ba shehunansu ba, ba za a ba ɗauka a ba malamansu ba. To daga nan sun san sun faɗi. Shi yasa sai su fito suna inkari, sai su fito suna inkari. Kuma rashin haƙƙaƙe tauhidi shi ya jefa su cikin matsalar da suke shiga. Yanzu mutumin da ya zo yana faɗa da 'yan izala akan aƙidunsu da suka tabbata cikin Ƙur'ani da hadisi, yau dai ya bige a ce ya koma kuma da kiristoci yake mu'amala, har yana magana masu girma jami'an kan, har ya zo yana faɗa cewa masu aƙidar Trinity shi ma imani ne, masu aƙidar kaza imani ne, masu aƙidar kaza imani ne. Kaga wannan ai intikasi ne. Wallahi malam, ba mutanen da suka tirara mutanen na irin Ahlus sunna, sun tirara su. Ko ba abin da zai taimake ku, me asarar ku in kun yi riko da maganar Allah? Me asarar ku in kun yi riko da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Me asarar ku in kun bi tafarkin sahabbai da tabi'ai? Me asarar ku a ciki? Amma saboda son zuciya, yanzu kun fara mu'amala da kiristoci, kuna cewa kiristoci masu girma, kuna cewa kiristoci masu girma, masu aqidar Trinity. Ba Allah ta yi laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Masu aqidar Trinity Allah ya ce arna ne. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasih ibn Maryam. Wanda suka ce Annabi Isa Allah ne, su ma arna ne. Kiristoci ne suke wa Allah laifin da in suka yi magana ɗaya, da sama da ƙasa ne ma take ta dare a tashi duniya. Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhillu al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wama yanbaghi lir-rahmani an yattakhiza walada in kullu man fi samawati wal ardi illa ati ar-rahman 'abdan laqad ahsahum wa 'addahum 'adda wa kulluhum atihi yawm al-qiyamati farda. Dutse so yake rididdige, ƙasa ta faɗo, ƙasa sama ta kekkece, ƙasa a haɗe, da a tashi alkiyama, saboda kawai an ce Allah yana da ɗa. Su kuma kristocin nan kullum sai sun faɗa. Amma mu ƴan izala laifin mun ce shine kar a bautata wa shehunai. Shehu ba abin bauta ba ne. Mun ce kada a yi bid'a, duk abin da za a yi na annabi, aje salatul fati, aje salatul tunajjina, ai salatul Ibrahimiyya wanda manzon Allah ya koyar da bakinsa mai tsarki, hadisin da ba a mafarki aka samu shi ba. Wannan ba shine matsalar. Mun ce in za a yi zikiri, Qur'ani ne ya ce a yi zikiri, kuma waye sayyidu zakirina? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To yaya manzon Allah yayi zikiri irin nasa muke so? Mun yadda Allah ce ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Mun yadda da wannan ayat, ayoyi ne guda biyu cikin suratul Ahzab. To shin wannan ayar manzon Allah yayi aiki da ita? Yayi. To yaya yayi nasa zikirin? Nasa muke so, nasa muke so. In an ba mu irin zikirinsa za mu. Dan Qur'ani ya koya mana ba a zikiri da hayaniya. Wa dhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifa wa duna al-jahri min al-qawli bil gudwi wal asali wa la takun min al-ghafilin. To yadda annabi ya zikiri haka ce muka ce ayi. Amma sai a ce ba ma san annabi. Mu da muke cewa kullun aina annabi, me yasa suke ce mana ba ma san annabi? Wallahi su kansun san ƙarya suke a cikin zuciyarsu. Wallahi tallahi billahi, duk ɗan ɗariƙan da ya ce mamakin annabi, wai so yake baka haushi, amma zuciyarsa tana gaya mai ƙarya kake, munafikin Allah. Duk wanda ka ji ya faɗi wannan maganar, zuciyarsa na nan na gaya masa ƙarya kake, munafikin Allah. Ni ka tabbatar min yana son annabi, amma ka fito waje kana cewa baya son annabi. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Zabagin zalunci ne da girman kai yasa suke kin gaskiya. Amma sun san mun fi san annabi. Yanzu nan zuwa nan mun ambaci annabi, mun mai salati sau nawa? Kaji tunda na fara na ambaci wani Shehu ko Ibnu Taymiyya ba ambata ba.
Shi yasa muke da bambanci da su. In sun zagi Ibn Taymiyyah, ba abin da ya shafe mu, za ku je lahira ku haɗu. Mu ba mu zo kare Ibn Taymiyyah ko Ibn Qayyim ko Ibn Hajar ko Malik ko Shafi ba, a'a, mu abin da muka zo karewa da yaɗawa shine musulunci. Shi yasa za ga ku ba ku yi laifi ba sai su ce kun yi, amma a cikin su ga laifin nan baja-baja, amma ba za su iya magana ba saboda ba annabin suke karewa ba, san zuciyarsu suke karewa, san zuciyarsu suke karewa. To da haka dole ne ka san Allah ta waɗannan hanyoyin. Da haka ga tauhidul rububiyya, ga tauhidul uluhiyya. Kuma wannan shine abin da nassoshin Alqur'ani, tunda na fara daga in ja aya sai dai in ja hadisi. Amma ga malami ya kai matsayin ƙarshe na ilimi, amma baka iya bambance tsakanin tauhidul rububiyya da kuma tauhidul uluhiyya, to karatun me ka tsaya yi? Kuma dacin yana zaune lafiya baya faɗa da izala. Ita izala, bari in gaya ma, in nace izala ina nufin izalatul bid'a wa iqamatus sunna, ina nufin salafiyya, ina nufin wahabiyya, ina nufin kuma Ahlus sunnati wal jama'a. To wannan fada da ita, wallahi jirgin Annabi Nuhu ne, ba za ka iya ba. Kuma abin da zai sa ba za ka iya ba, kalla tun 1978 muke bugawa, kun kasa kure mu da hujja. Kawai sai dai ku fito ku kuri, ai malaman ku sun fi namu ilimi, ku ba za ku iya fasa muktasar ba. Allah ji wani shirme. Idan ka iya tun daga Ahalari har zuwa muktasar a gurin malamai, kai ba malami ba ne, muqallidi ne kai, domin baka san addinin musulunci da dalili ba. Dan wani mai wannan kurin da zaka ce ya gaya ma usulul madhhabi Malik, wallahi bai sani ba. Sannan da zaka ce ka gama ga gaya mun ummahatul kutub na malikiya, bai sani ba. Domin bayan Muwatta, kaga littafin da za ka kawo shine Al-Wadiha na Abdul Malik ibn Habib, wanda ina jin ya mutu shekara 229 ko da 8, tun farkon karni na uku aka rubuta. Farkon wanda za ka kawo shine Al-Mudawwanatul Kubra, Al-Mudawwanatul Kubra, sannan sai Al-Wadiha, daga Al-Wadiha sannan sai Al-Utubiyya, sai littafin Ibn al-Mawaz, daga nan sai littafin Al-Majmu'a na Abdullahi ibn Ibrahim ibn Abduz, wanda shi ma a ƙarshen ƙarni na uku ya rubuta littafinsa. Duka waɗannan littafin ba su wuce ƙarni na uku ba: Al-Mudawwana, Al-Wadiha, Al-Utbiyya, littafin Ibn al-Mawaz da kuma Al-Majmu'a. Wa'annan ba su fi ƙarni na uku aka rubuta su, su ne manya-manyan littafin malikiya. Sannan kuma a saman su akwai Muwatta ta Imam Malik. Anan ne zaka ringa karanta ra'ayin Malik cikakke inda kana so kai malikiya. Baya da kuma zaka karanta Muwatta, babu littafin Al-Istizkar da At-Tamhid na Ibn Abdul Barri Al-Maliki, wanda shi kuma muktasar ɗin da suke kuri da shi a ƙarni na takwas, ƙarshen ƙarni na takwas ba aka rubuta shi. Shi Khalil ibn Ishaq ya mutu ne a shekara ta 767. Sai da waɗancan littattafan suka yi shekara 300 ana malikiya da su sannan muktasar ya zo. Amma sai a zo a ce ba za ka iya muktasar ba, kuma ka rasa me a cikin muktasar ɗin. Kuma su kansu ba sun kasa gane menene muktasar ɗin. Domin wani malami ya zo ya ce wai babu ba nawaqidu la ilaha illallah, wai la ilaha illallah kana faɗar ta kawai musulmi ne, duk shashancin da zaka yi in kai kawai kana nan a musulunci. Ka je kai gunki sujuda, kana nan a musulunci. Ka kabari sujuda, kana nan a musulunci, tunda ba ta da nawaqidu. Haka ya faɗa. Ya ce la ilaha illallah ba ta da nawaqidu, amma shi mai muktasar kuma yayi babur ridda. To me ridda? Warware kalmar la ilaha illallah shine ridda, fita daga musulunci shine ridda. Amma kana kurin ka karanta Mukhtasar Khalil, kuma ga babur ridda a cikin muktasar, kuma ka kasa ganewa. Kamathali himari yahmilu asfara. Allah shi da mu.